Shin ina aka kwana game da Lawal Triumph? Shin yanzu an shigar da ƙarar kotu? Ya aka yi Lawal Triumph ya shigar da ƙara kotu har aka saurari ƙaransa har kuma kotu ta yanke hukunci akan wannan ƙarar? Sannan kuma shi Sheikh Lawal Triumph an shigar da shi ƙara amma ba a saurari wannan ƙarar ba. Ni har yanzu ina mamaki ƙwarai da gaske akan wannan. Kuma insha Allahu Rabbi a cikin wannan zantuttukan za mu tattauna. Kar a manta da idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda na ce dai, Lawal Triumph ya shigar da ƙara kotu, kuma sannan shi ma an shigar da shi ƙara kotu. Amma kafin Lawal Triumph ya shigar da ƙara kotu, shi aka fara shigarwa kotu. To amma menene dalilin da ya sa ƙararsa aka fara saurara har ma aka ji ƙorafinsa kuma har ake cewa ma ya janye ƙarar? Shi ne babban abin ban mamaki. So kamar yadda muka sani, a tsarin ƙasarmu na Najeriya, mutane da dama sukan yi wani amfani da dabara wanda na san wato musamman malamai matasa matasan da za ka ga suna amfani da wata dama da suka samu a kafar sada zumunta. Idan suka ɗan samu kan amsuwa ko karɓuwa, to za ka ga suna amfani da kafafen sada zumunta domin ƙara jawo hankalin al'umma. Wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ruɗar Lawal Triumph, ya dinga ɓaɓatu da ɓaramɓarama don kawai ya jawo hankalin al'umma a san shi. Sanin shin menene amfaninta? Amfaninta shine za a samu sanuwa, zai samu sanuwa, zai samu mutane, zai samu masu kuɗi, zai samu 'yan siyasa, zai samu sarakuna. Idan suka san shi, to shi kenan ya zama wani ƙwaro, ya zama wani babba wadda duk abin da gwamnati za ta yi za ta rinƙa shigar da shi a ciki. Wannan matsalar ta ruɗi matasanmu da yawan gaske, wanda shi ne dalilin da zai sa za ka ga matasanmu da yawan gaske sun ruɗu yanzu da mutum ya taso in ya ɗan yi karatu ko ɗan yaya ne na addini, ko da ba zai ci gaba ko ma da ya ƙi cin gaba da karatun, to wannan kawai zai riƙe ai ta rikici da shi a social media, ai ta rikici da shi a social media. Kamar yadda na gaya muku, dalilin amfana shi ne alaƙanta kansu saboda su yi sunan da za su samu karɓuwa a wajen 'yan siyasa. Su ma sun zama kamar wasu masu kamfen. Yanzu ku kalli matasan da suke kare Matawalle, ku kalli matasan da suke kare, me ake ce mishi da suna, sulhu da 'yan ta'adda. Ku kalli in kuna bibiyan waɗannan 'yan ƙanana ƙananan malaman, za ku ga yadda suke jan wuya, suna nuna jan wuyansu wajen kare ɗan siyasa. Inda addini ne fa, wajen addini za a ga suna da zafi, suna kare addini. Muƙaddara ma ko aƙidar tasu ne, su kare aƙidar tasu. To amma za ka ga akwai wanda kuma za ka ga a'a, bai kare ɗan siyasan, amma yana wannan ɓaɓatun ne saboda ta ƙasa ana neman sa. Kamar yadda na faɗa wa wani malami yau, mun yi fira da shi akan wannan matsalar sulhun. Na ce mai na rantse da girman Allah na san malamai waɗanda ba ma sa maganganu sosai a social media. Wasu kuma ma ba sa tofa albarkacin bakinsu kan abubuwa sosai, amma an ɗibi kuɗi da yawa an ba su. Kuma akan wannan maganar sulhu mutane da yawa sun shiga akan wannan matsalar sulhu. Duk suna da gaske. To shi yasa za ka samu saboda kuma wannan an yi ne saboda a toshe bakinsu kan ma wani lalura ya sa su ɗan gitto su yi magana akan abu. Shi ne kawai dalili, kakka daɗa kakka raga. Kar ma wani dalili ya sa su ɗan yi magana akan abun. A ga laifin gwamnati ko a ga gazawar gwamnati ko a ga gwamnati ba ta dace, bai dace ba abin da ta yi ba. To wannan abin yake jawo. To shi Lawal Triumph yana daga cikin waɗanda ya yi ɓaɓatu a social media, ya samu karɓuwa, kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Na san mutane waɗanda suke bibiyansa, suke bibiyan al'amura da yake faruwa a jihar Kano, sun sha ganin hotunansa da bidiyonsa da irin su Ganduje da irin su Barau da su wasu dai 'yan jam'iyyar APC. To shi ɗan jam'iyyar APC ne. Ka sha jin irin sukar da yake ma 'yan Kwankwasiyya da sauransu da irin abubuwan da yake faɗi a kansu. Maganganu dai marasa daɗi. To duka wannan ana yi ne wai don a ƙara samun karɓuwa wajen 'yan siyasan da ake ɓangaren su. Shi ne kawai kakka daɗa kakka raga. Saboda me? Saboda a samu tagomashi. Tunaninsu in ba su yi wannan ba, ba za su rayu ba, ba abincin da za a ci, ba abin da za a gudanar da karatu, ba abin da za a yi abubuwa na yau da kullum. Shi ne zarginsu ko tunaninsu da ya sa suke irin wannan, Allahu a'lamu. Amma babu shakka da akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske game da tasowar matasanmu, musamman a wannan gaɓar na harkar lalacewar malaman addini.
Na shiga su cikin harkar siyasa kamar yadda na sha faɗi. Na ce yanzu maganar da ake ciki fa saura kaɗan a ce dimokuraɗiyya sunna ce. Saura kaɗan ana matsawa za a ce sunna ne. Tunda an samu fajirin ma da ya ce siyasa ta fi sallah. Wanda wannan maganar na tabbatar da ba wani musulmi da zai yi itikadi a kanta. Ba yadda za a yi kana musulmi ka yi wannan itikadin. In dai musuluncinka musuluncin Allah ne da na ma'aiki ne, to ba za ka taɓa yin wannan itikadin a matsayinka na musulmi ka yadda cewa siyasa ta fi sallah ba. Kuma duk ba wani abu ne. Tun daga wancan lokacin wannan kalmar da ya faɗi da wannan fatawar da ya dinga badawa da wannan karantarwar da ya dinga yi sun yi imani da shi. Har yanzu maganar da nake gaya maka akwai wanda sun yi imani da shi kuma suna kanta, kuma mun sha tattaunawa da su akan wannan gaɓar. Suna da imani akan haka. To ina musulunci akan wannan abu? Mutum bai da musulunci. Wannan shine kamar misalin da na sha badawa ne, maganar da marigayi Gumi ya faɗi. Yau sai a zo sai ka ce, sai in ce maka wane manzon Allah fa ya ce sallah ita ce a alamar ibadati. Sai ka ce a'a, azumi ne a alamar ibadati. Kaga ita ma ibada ce. In ce maka a'a, ba fa haka manzon Allah ya ce ba, ga fa yanda manzon Allah ya ce. Da za ka dage akan haka, ina ce maka a'a sallah ce haka manzon Allah ya ce, kai kuma ka ce kai ka zaɓi azumi, to fa ka yi radda. Saboda kai maganarka tana saɓawa da maganar Annabi, kana nuna ba haka ba ne. To ballantana kuma abin da bai da alaƙa da addini. Dimokuraɗiyyar nan tamu ta Najeriya ba ta da alaƙa da addini. Wani kitsatsen abu ne wanda bai da alaƙa da addini, sabon abu ne, ba wai harkar addini ba ne kwata-kwata. Shugabanci ne, ko shugabancin ɗagutu, ko shugabanci ne wadda kundin tsarinta akan kafirci yake. Kawai mun shiga cikin wani tashin hankali ne, tashin tashina, ƙaddara ta sa ka gan mu a cikinta. Ba ka da yadda ka iya. Wannan shine kawai dalilin da ya sa ka ga musulmai suna rayuwa a ƙarƙashin wannan tsarin mulki. Amma in ba haka ba, ba tsarin mulki ba ne wanda yake da alaƙa da addini, ballantana ma ka alaƙanta shi da abin da shi ne mafi fifici, in ji Manzon Allah. Sallah ita ce mafi fificiyar ibada daga cikin ibadu. Ita ta fi wato ta fi kowane irin ibada ma girma da daraja. Shi yasa aka tambayi Manzon Allah me bambancin mu tsakaninmu da musulmai da kafirai? Ya ce sallah. Saboda tsabar darajar sallah. Muna fata Allah ya shirya su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah kai mana maganin su. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.